Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Addu'a tana daga cikin mahimman al'amura, hakanan zikiri. Da addu'a da zikiri su ne manyan abubuwan da ya kamata musulmi ya riƙe da kyau. Ka dinga ambaton Allah, domin da ambaton Allah zuciya take samun nutsuwa. Sannan Allah shi ne yake da komai, shi ya mallaki komai, da haka in za ka yi roƙo ko za ka yi magiya, to ka yi wa Allah roƙo, ka yi wa Allah magiya, domin shi ne mai ba da komai a lokacin da ya ga dama. Da haka kullum muna yin alwala. To alwalan nan akwai zikirin da ake so a yi kafin a fara, akwai kuma zikirin da ake so a yi bayan an gama. Akwai hadisi da Abu Dauda da Ibn Majah da Imamu Ahmad suka rawaito, wanda a ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana in za mu fara alwala mu ce bismillah. Wato ka ce bismillah, ba sai ka kai ƙarshe ba. Bismillah, ba sai ka ce bismillahir rahmanir rahim ba.
Na'am.
Iya nan za ka tsaya, bismillah, sai kenan sai ka fara kuma wanke hannunka.
Na'am.
To idan mutum ya ƙara alwala tsaf, sai kuma ya ce ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Imam Muslim ya rawaito wannan. Sai mutum ya wannan addu'a ya ce na shaida babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, kuma na shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne. Sannan sai ce Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan, ya ce ya Allah ka sanya ni cikin masu tuba kuma ka sanya ni cikin tsarkakakku masu tsarki. Wato Allah ya saka cikin masu tuba. Ka tuba shine ka tsarkake kanka daga laifi, kuma sannan cikin masu tsarki waɗanda suke alwala, suke wanka, suke taimama, suke bin ka'ida da Allah ya shimfiɗa. Da haka suna da tsarkin ciki, suna da tsarkin waje, suna da tsarkin zahiri, suna da tsarkin baɗini. To sannan kuma ya zo a wani hadisin shi ma wanda Imamun Nasa'i ya rawaito cewa mutum ya ƙara kuma wata ran ya ce subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
Wannan zaɓi ne, ko yayi waccan ko yayi wannan?
Yawwa, ko yayi waccan ko yayi wannan. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina. Wato idan addu'o'i sun zo kala biyu ko kala uku ko huɗu akan wani ɓangare, ba ana nufin duk hudun sai an yi su ba.
Na'am, na'am.
Ana nufin kai wannan yau, kai wannan gobe, kai wannan kalas, kai wannan. Wato an baka dai dama ka dinga caccanzawa ne. In ku addu'a ta zo guda ɗaya akan wata mas'ala ɗaya, to sai a yi ta yinta ita kaɗai.
Na'am.
Amma idan kaloli sun zo da yawa, to ba duk sanda za ka yi alwala duk sai ka yi su gaba ɗaya ba. A in kai wani shashi daga ciki ma ya yi. Sannan kuma in kai gaba ɗayan ma ko ba a samu abin da ya hana ba.
Na'am.
Duk da dai ba gaba ɗayan aka ce ana haɗawa ba. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. To da kaga sai mutum ya ɗaga ɗan yatsansa ɗaya ya kalli sama. Akwai ruwaya da ta zo da wannan cewa mutum ya ɗaga kansa ya kalli sama, sannan ya ɗaga ɗan yatsansa ɗaya. To wannan ruwaya malamai sun ce ba ta da inganci. Kenan ko da baka ɗaga kan naka sama ba, baka kuma sa ɗan yatsan ka ɗaya ba, kana iya karanta wannan addu'a.
Shi Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Akwai wasu da na ji suna ƙara da waja'alni min ibadika salihin. Shi ana
To ai kaga dai a Qur'ani cewa inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. To ai da tawwabina da mutatahhirina ai su ne da salihina din. Kaga mutum ya tsaya iya abin da nassi ya kawo. Shi nassi cewa Allah ka sanya ni cikin masu tuba da masu tsarki. To sai kuma wani ya ƙara cewa waj'alni min ibadika salihin. To ai in dai Allah ya saka cikin tawwabina da mutatahhirina, ai kana cikin ibadillahi salihin.
Amma tun da bai zo dai cewa daga ƙarawa ibadika salihin din ba, sai an ƙarasa ba.
Yawwa, kuma bai zo a nassi ba. Kuma sannan ayar dama abu biyu ta kawo.
Na'am.
Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Suka ce Allahumma ij'alni minat tawwabina wa ij'alni minal mutatahhirina.
Sai ka tsaya nan.
Sai ka tsaya nan.
To masha Allah, Malam Allah ya ƙara mana ganewa da kuma yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin ya hayyu ya qayyum.